Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV. Kuna tare da Khadija Ibrahim Rabi'u. A yau zan tunatarwa akan haɗin kai. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu a cikin Suratul Ali Imran aya ta 113. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa mu haɗa kanmu wuri ɗaya, kada mu rarraba, saboda idan muka rarraba ana iya keta. Domin haɗin kai ba ƙaramin abu ba ne. Idan ya zamana mun haɗa kanmu wuri ɗaya, babu wani wanda zai zo ya haɗa mu rigima a tsakaninmu, domin dama can kanmu a haɗe yake. Ya ƴan uwana musulmi, rashin haɗin kai babbar matsala ce ga al'umma. Dole mu zo mu haɗa kanmu wuri ɗaya, mu zama tsintsiya dubu maɗaurin ki ɗaya. Domin rashin haɗin kai shi ya jefa mu halin da muke ciki yanzu. Amma a gaskiya yanzu kanmu ba a haɗe yake ba, saboda wannan yana jin haushin wannan, wannan na jin haushin wannan, har ya zamana yanzu masallaci ma wannan ba zai iya shiga wannan masallaci yayi sallah ba, saboda an samu bambancin fahimtar addini na wannan da wannan ba ɗaya yake ba. Shi ya sanya. To ƴan uwana musulmi, mu haɗu wuri guda domin mu yi ma addinin musulunci hidima. Ba wai ana nufin kowa ya bar fahimtar shi ba ya zo ya yi fahimtar mu. A'a, ana nufin mu zo mu haɗa kanmu wuri ɗaya, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To ƴan uwa, a daidai nan zan taƙaita. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa.